Shekarunmu Ɗaya, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Bro, dama please zan baka saƙo idan zaka dawo. Saƙon me? Ta sunkuyar da kai ƙasa. Idan ba za ki faɗa min ba, matsa na wuce. Cikin shan mur ta ce, wallahi da na maka rashin mutunci. To ki min ko yanzu mana. Ya faɗa yana tayar da mashin ɗin. Dama cream shaver nake so please. Gashi sai ka siyo min. Me za ki yi da shi? Me ka san ana yi da shi? Ta ƙare maganar tana miƙa mashi 2K. Sai ya ƙi tanka ta, ya ja mashin ɗin ba tare da ya karɓi kuɗin ba ya wuce. Yana ɗan murmushi saboda ya yi mamakin yadda ta nuna kunyarta. Ya ɗauka marar mutuncin ba ta da kunya, sai rainin wayo ta iya. Kwance take saman three-seater a cikin wani haɗaɗɗen katafaren falo na alfarma wanda ya ji kayan more rayuwa. Idanuwanta a lumshe tana ta tunani. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta na ganin ta yakice guy ɗin nan a cikin ranta, amma abin ya ci tura. Ko muryarsa ta ji sai ta samu natsuwa. Balle kuma uwa uba ta yi tozali da kyakkyawar fuskarsa. Ta so ta haƙura da shi, ko don saboda ta ga alamar bai da kirki, zafin kai haɗi da shan ƙamshi da aji, duk tana lura yana da su. Ƙilan saboda yana da kyau yake haka. Sai dai ta saka waɗanda ta amince da su da suke kusa da kemis ɗin nashi su ɗan bibiye sa ta ga ko wata ce ta janye hankalinsa, amma yadda take jin sa a zuciyarta, za ta iya komai saboda ta mallake shi. Anty Ikihi, ta ji muryar Sultan ɗan yayanta. Tashi ta yi zaune, sai ma lokacin ta lura shi da dadinsa yake. Hannun yaron ta kama ta janyo sa saman cinyarta tana ɗan murmushi ta ce, "Yaya Abubakar?" "Uhum, autar Hajiya. Tunanin meye kike yi haka? Yaron kina miki magana amma baki ji ba." Waskewa ta yi ta ce, "Kaina ke ciwo ne yaya, ina wuni?" "Lafiya ƙalau, Mrs. Mahuta," ya amsa yana zama kan kujera, ya ɗan lumshe ido yana girgiza ƙafafuwansa. Ya ci burin zuwa guda zai yi, zai kuma yi gidan su Ahyan. Daga nan muddin babu nasara, to wallahi ko ta wane hali sai haƙarsa ta cimma ruwa. Ita dai Bilkisu na zaune tana satar kallonsa, tana jin kamar ta sanar masa da matsalarta. Ta san yayanta yadda yake son ta, zai iya komai a kanta. Sai dai ita ba ta so a roƙi Dr. Nura Darma ya so ta. Ta fi son ta ja shi a jiki, ta yi amfani da mu ta mata ta janye hankalinsa. Shigowar Hajiyarsu cikin falon ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Sai da Ahyan ta gama abubuwan gabanta, sannan tana surutai da gulmarsa, wai ya cika takura ta da yawa da kuma yawan saka aiki. 2 days sai ta ji sauƙi da ba su magana. Shine yanzu daga sun koma magana zai fara matsa mata? Kasancewar tun da ya dawo Najeriya sai yau ne da ta je kiransa ta shiga ɗakin, sai kuma yanzu. Komai na ɗakin ya burge ta sosai. Ba ma wani datti a cikin ɗakin. A natse ta gyara masa saman bed ɗin, ta goge biro da toilet ɗin da yake aza books na addini, sannan ta yi shara da mopping kafin ta shiga bathroom ɗin. Wow, wato gyara dai ya saka aka yi masa. Shine saboda son kai mu bai saka an mana bathroom tub ba, ta faɗa tana ƙare ma cikin toilet ɗin kallo, komai a tsare. Ga kayan wankansa masu ƙamshi, kowanne sai da ta duba. In baccin ta ga rashin dacewar ta yi wanka a nan, ai da ta yi. Amma duk da haka sai da ta wanke fuska da ƙafafuwanta da ta gama wanke bathroom ɗin. Sannan ta fito ta samu turarukansa ta feffesa, ta kuma turara ɗakin da turaren wuta, sannan ta rufe ta wuce cikin gida. Da farko Mami ta ma ɗauka shi ne ya shigo da ta ji ƙamshin turarensa, sai da ta ji maganar Ahyan sannan ta fahimci ita ce ke ƙamshin. "Mami, meye za a girka?" "Ki bari sai an jima Ahyan, kwanta ki huta." "Ina ga fa Mami, bro yau ma yana azumi."
Ba zan iya ganewa ba, saboda yanzu wajen Mama yake cin abinci, mu nan laifi muka yi masa ai. Murmushi kawai Ahyan ta yi, ta ma ɗauka ko don saboda ta daina masa magana kuma Mami na goyon bayanta ya saka yake fushin. Sai dai bata ce komai ba, ta yi kwanciyarta har barci ya ɗauke ta. Bayan sallar la'asar uban gayyar ya shigo cikin gidan a gajiye saboda rashin sabo da aiki. Ga kemis ma ya ɗan je ya zauna, ya duba mutane da sallamar masu siyan magani. Duk ya ɗan faɗa saboda gajiya da yunwar azumi. Ko da ya kafa mashin ɗin, ɗakinsa ya fara nufa saboda ya watsa ruwa ya ɗan kwanta kafin time ɗin shan ruwa ya yi. Kan wasu kujeru da ke gefen barandar da ɗakunan mazan gidan suke, a nan ya zauna ya kira Mami ya sanar mata Ahyan ta kawo masa key ɗin ɗakinsa, kasancewar bai da contact nata, kuma zafin kansa ya hana shi ya nema. Bai yi zaman mintuna 5 ba a wajen Hamza ya iso wajen da gudu yana sanye da uniform farare na Islamiyya. Yadda ya kalle sa ya haɗa rai, ya saka yaron ya nutsu yana gaida shi ya miƙa masa. Wato ita ta fi ƙarfin zuwa ta kawo, shine ta aiko. Ya faɗa a zuciyarsa yana amsar key ɗin tare da faɗin, "Ina Ahyan ɗin?" Tana kicin tana girki. Bai kuma magana ba ya miƙe tsaye ya wuce ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Ƙamshin turarukansa da na turarukan wuta ya fara shaƙa. "Allah ya shirya ki, Aminatu," shine abin da ya faɗa yana maida ƙofar ya rufe. Ya kalli saman mirror ya girgiza kansa, saboda ya fahimci ta faffesa masa turaruka. Ya faɗa saman bed ɗinsa yana sauke ajiyar zuciya. Sai dai ƙafafuwansa suna a ƙasa, ko takalminsa bai cire ba, sai 'yan kalle-kalle yake yi ko'ina fes da shi. Ya fi mintuna 10 a kwance kafin ya yi jarumtar tashi ya buɗe wardrobe ya ɗauko tawul ya fara rage kayan jikinsa, sannan ya shiga wanka. Cikin mintuna 25 ya fito sanye da wando three-quarter fari da riga sky blue. Idanuwansa sun rage haske, sun ɗan yi ciki, sai lumshe su yake yawan yi. Kai tsaye sashen su Mami ya nufo, yana dariya a zuciyarsa da abin da ya ga Ahyan ta masa a bathroom. Zai tambaye ta idan tana son kayan wankan sai ya siya mata irinsu, duk da ya san ita ma da irin waɗanda take using da su. Ƙamshin girkin da ya cika harabar gidan har zuwa main falo ya daki hancinsa, ya ɗan shafi cikinsa saboda tsabar gajiya. Shi yau bai ma da zaɓin abin da zai yi buɗe baki da shi. Mami na zaune ita da baƙuwa a tsakar gidan. "Mami, sannunku da gida. Yauwa, ya aikin?" "Alhamdulillah," ya faɗa yana gaida baƙuwar ya wuce cikin falon, riƙe da leda baƙa irin ta shopping. Ba kowa sai motsin Ahyan da ke kicin, ta kusa kammala haɗa masa abin buɗe baki da Mama ce ta kira ta. Ta je ta anso awara, ta haɗa da wani abun ta shirya masa abin buɗe baki. Cikin kicin ɗin ya nufa, ya toge daga bakin ƙofar yana hango ta. Tana tsaye tana juya awarar da ta ji ƙwai tare da doya cikin frying pan. Ya ɗan kau da kansa. Ba ta da aiki sai saka ƙananan kaya, ya faɗa a zuciyarsa tare da shan alwashin zai taka mata birki. Rasa meye zai ce ya yi, sai kawai ya mata gyaran murya. Ta juyo da sauri, ido suka haɗa, ta ɗauke nata idon. Tana tambayar kanta, me yasa wai idan ta gansa take jin faɗuwar gaba? Sannu da aiki. Amin dago. Yauwa, ka dawo ne? Baki ga alama ba ne? Shiru ta yi, ta ƙi magana. Ya matso yana faɗin, "Ga saƙon naki, ki shirya anjima zan miki allura." Ta juyo a ƙule, ta wurga masa harara tana faɗin, "Tunda na ce maka ba ni da lafiya ko? Ko kuwa ka je ka duba mata, ni ma aka ce maka irinsu ne?" Tabbas na duba su, har ma da haihuwa duk yau na amsa. Ta yamutsa fuska ta ƙi magana. Ya ɗan taɓe baki ya matso ya fisgo hannunta da ta riƙe ƙugu da shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya saka mata ledar a hannunta Yana faɗin, "Ki dafa min ruwan shayi mai kanumfari." Bai jira cewarta ba ya sa kai ya fita. Ta taɓa baki tana ajiye ledar ta cigaba da aikinta. Bayan ta idar, ta shirya masa komai cikin basket, ta ɗauko tare da ledar ta fito daga cikin kicin ɗin. Mami na kallonta ta ce, "Sannunki da aiki, Ahyan." "Yauwa Mami," ta faɗa tana ajiye basket ɗin saman center table ta wuce ɗaki. Gefen bed ta zauna ta duba ledar. Cream shaver ɗin ne cikin kwalinsa, sai ledar pad guda huɗu. Kowacce leda guda 12 pieces ce a ciki. Ga kuma man kitso babba, sai kuma 2K daban. Da mamaki ta ɗauki 2K ɗin, sannan ta cire cream shaver ɗin ta maida su cikin wardrobe tana ɗan murmushi. A fili ta ce, "Wani time ɗin bro yana da kirki. Bara na je na ji kuɗin meye," ta faɗa tana fitowa cikin ɗakin. Tana fitowa shi kuma yana shigowa cikin falon. Kusan a tare suka zauna kan kujera. Mami dai bata yi magana ba. Ta ma wuce tsakar gidan saboda ta yi alwala ta fara azkar. Ahyan ta ce, "Bro, na ga saƙon, na gode sosai. Amma kuɗin da na gani na meye?" Ya kalle ta ya ga ba shi ne take kallo ba. Sai ya yi shiru. "Kana fa jina? Kina mun magana kina kallon wani wajen? Na lura ba ki son kitso, anytime gashinki a tsefe yake, kuma kina yi ma mutane girki. Gobe in Allah ya kai mu ki je a yi miki kitson da kuɗin." Ikon Allah, wannan shi ake kira ƙarfin hali. Cike da mamaki Ahyan ke sauraron kalaman nasa har ya yi shiru, sai ta saki murmushi irin na rainin wayo, tana ɗage kafaɗa ta ce, "Sannu yaya babba, idan na yi girki an ga gashi sai mutum ya cire ko kuma mutum ya haƙura da cin girkin nawa. Ni dai na san gidan nan babu wanda ya taɓa min ƙorafin hakan sai kai, saboda haka ni ba zan yi kitson ba. Haka kawai na je a ja min gashina, kaina ya zo ya yi ta min ciwo ko, tunda ba damuwa ka yi da abin da nake so ba ko ba na so ba." Tamkar wanda ta danne bakinsa da hannu ya kasa iya furta komai, sai binta da kallo kawai yake yi har ta yi shiru. Sai kuma ganin ya ƙi tanka ta ya saka ta ta miƙe tsaye da nufin ta wuce ɗaki. "Ba ni kuɗina," ya faɗa tamkar baya so. Yi ta yi tamkar bata ji ba ta kuma tafiya. Taku biyu ta yi ya ce, "Zo nan na ce miki, Ahyan." Ya kira sunan nata cikin wani irin salon taushin murya mai amo da ratsa zuciyar mai saurare. A bazata ta ji saukar muryar tasa, gaba ɗaya sai ma ta kasa juyowa. "Idan na zo nan baki zo ba, komai na miki ke kika ja. Ni fa gaskiya bro ba zan baka ba, ai kyauta ka bani. Kaga zan ci faran 500 yau da daddare, gobe ma ta 500 har na cinye kuɗin." Bai ce komai ba ya miƙe tsaye ya fara tunkaro ta. Kamar an ce ta juyo, ta gan shi ya kusan isowa inda take. A zabure ta ja baya. "Ki tsaya ki bani na ce ko? Menene za ta baka? Kai da baka gajiya da takalarta?" Cewar Mami da ta shigo jikinta da lemar ruwan da ta yi alwala. Da sauri Ahyan ta matsa bayanta tana faɗin, "Wai Mami cewa ya yi na je a min kitso, ni kuma kin san ba na son kitson, zafi ke akwai. Shi ne wai sai na basa kuɗin da ya bani na kitson." Ta ƙare maganar cikin shagwaɓa. Mami ta kalle sa ya yi tsaye ya wani shamur yana kallon Ahyan da ta ƙi yadda ta kalle sa. Ita Mami dariya ma ya bata. Tana ɗan murmushi ta ce, "Ahyan ta fi ka gaskiya. Na baka ta raba ka da mutum." "Ni fa ba kyauta na bata ba Mami, kitso na ce ta je a yi mata. Tunda ban isa da ita ba, ta bani kuɗina na wuce mana." Ƙin tanka shi Mami ta yi ta kalli Ahyan ta ce, "Wuce mu je ciki ki yi alwala, rabu da shi. Ba za ki bayar ɗin ba? Da kake saka ta aikace-aikace, baiwarka ce ita ko kuwa ajiye ta kai ne?" Bai ce komai ba ya fita, saboda shi ne kawai ya san me yake ji a jikinsa. Ahyan kuwa sai ta ga kamar bata kyauta masa ba, musamman da ta tabbatar siyayyar abin da Ya mata za su fi 10K. Dama kawai saboda ta ja shi ta nuna ba za ta bayar da kuɗin ba. Bayan an gama sallar magrib ɗin, tana zaune tana azkar ya shigo cikin ɗakin. To masu sauraro.